Assalamu alaikum warahmatullahi yan uwa, barka da zuwa Usman Fasaha TV. Yau insha Allah zan muku bidiyo wanda ya shafi ainihin yadda mutum zai kare kansa akan intanet. Bisa dalili da ya sa za mu muku kuma wannan bidiyo shine saboda mutane da dama sun tsinci kansu akan matsaloli da dama. Misali, mutum ne yana hawa intanet, kana yin browsing, ko kuma misali kana visiting din website kamar misali na bankinka da sauransu, ko kuma ma misali kana yin bincike a intanet na neman ilimi ko makamantan haka. To amma abin da yake faruwa a duniyar mu na intanet na yanzu shine kusan duk abin da kake a intanet, musamman in baka san wannan dabarar da zamu nuna ma a yanzu ba, zai kasance kusan tsirara kake, domin zai iya yiwa wani yana can, kai kana Najeriya misali, shi yana ma misali wani ƙasa daban wadda ba ma ƙasar ku ba, yana sanin duk abin da kake, wanda hakan hatsari ne babba. Zai iya yiwa ma misali kana visiting din, kana shiga kamar website din da ya shafi social media naka, ko kuma website na bankin ka, ka shiga, kana ƙoƙarin shiga, shi ma yana gani. In baka yi sa'a ba, sai ya kwafi duk wani abu da ya shafe ka, ya je log in din account ɗinka na banki, ya ɗebe ma kuɗi da sauransu. So hakan dai matsala ne ko ta ma kowane hali ne ya kasance kana hawa intanet, wani kuma yana sanin da abin da kake. So ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu nuna muku me za mu nuna muku. Farko za ku shiga cikin wannan Chrome ɗin, ma'ana browser kowane, musamman dai Chrome. So idan ka shigo Chrome ɗin nan, babban abin da za ka yi, za ka yi searching ga wani guri nan, gashi nan yana da ɗige-ɗige guda uku, kuna gani? Amma ba kwa gani, bari in cire daga bidiyo, daga dark mode, ku gani sosai. So yanzu misali kun gani ga wani ɗige-ɗige nan, kun gani daga inda na janyo wannan abun na kibiya, gashi nan ɗige-ɗige guda uku. Sai ka latsa, kana latsawa sai ka zaɓi nan gurin ni incognito mode tab kenan. Wannan gurin sai ka latsa shi, kana latsawa kun ga browser ɗinka ta canja, ta koma wani yanayi daban. So wannan abin da yake nufi da incognito shine duk abin da za ka yi a intanet ba wanda ya isa ya sani ko ya gani. Ko a yanzu misali kake yin browsing, kake misali bincike a intanet, kana sauka daga cikin browser ɗin naka, ka fita daga ciki ga baki ɗaya, ka dawo free a cikin browser ɗin naka, ka dawo home page, to ko da wani ya karɓi wayarka yana so ya kalla, ya shiga browsing history ɗinka akan ya san me ka yi da wayar ka kawo hawa internet, so ba zai ga komai ba, zai ga babu komai. Saboda shi wannan incognito mode ɗin, incognito tab kai, yana nufin duk abin da ka yi, ma'ana abubuwan da suke nufi suka ce a nan gurin abu guda uku ba zai faru da kai ba. Your browsing history, ma'ana abin da kai na intanet ka sauka a wannan lokacin da kake incognito, ba za a gani ba a gurin history naka. Sannan kuma duk wani bayani da ka rubuta ka saka, ko email ɗinka, ko ka shiga bankin ka ka sa password ɗinka da duka, ba wanda ya isa ya gani. So yana cikin sirri kenan. So amma misali wannan ita ce hanya ta farko da mutum zai bi ya kawar da matsalar da ta shafi, misali matsalar da ta shafi mutum yana ganin ka kana yin abu a intanet. Wannan hanya ita ce ta farko. Sai kuma hanya ta biyu da za mu nuna muku wanda ake cewa VPN. Shi kuma VPN amfaninsa a online shine idan kana yin browsing, zai iya yiwuwa misali akwai wasu gurare da ya kasance kake buƙatar ka shiga a intanet, sai a ce wanda aka yadda su shiga wannan gurin sai wa'inda suke ƙasar misali America, Ingila ko wata ƙasa daban wanda ba ta cikin ƙasar da kake. So shi amfanin VPN shine za ka yi connecting ɗin da intanet ɗin da yake misali America, kai kuma kana Najeriya. Abin da nake so ku fahimta shine a taƙaice, a misalance, duk wani waya da kake amfani da ita ka connecting da internet ka zo za ka browsing, ko waya ko kwamfuta ko waye, tana da IP address nata.
Menene IP address? IP address shine tamkar yadda mutum zai zo ya gina gida, ya kasance yana da address, za a ce gidansa lamba kaza ne, unguwa kaza. To kai ma idan kawo intanet, kana kunna data, za ka yi browsing, kai ma tamkar wannan gidan ne. Za a san misali a Kano kake yin browsing, amma area kaza, mai bi ma har unguwar za a iya, ba ma mai bi ba, har unguwar da kake za ta iya faɗa ma. So idan kana so ka kare kanka daga wannan tonan silili na cewar a san duk daga inda kake browsing da duk me kake yi, to shi kuma sai ka je ka sami VPN. Shi VPN amfaninsa, idan ka kunna intanet ɗin wayarka za ka yi browsing, idan kana Kano misali ko kana Najeriya, so za ka iya connecting da VPN ɗinka, kai connecting ɗin intanet ɗin da yake misali ƙasar da ba taka ba. Zai iya yiwa Dubai ne, Saudiya ne, America ne, Ingila, ko ma wace ƙasa kake so a duniya, za ka iya connecting da intanet ta. Ma'ana kai kana Najeriya, amma idan masana kwamfuta suka zo za su bibiye ka ko su maka kutse, sai su ga ai kai ba a Najeriya kake ba, kana Ingila ko kana wata ƙasa daban. So abin da yake faruwa lokacin da kai rijista na VPN, shi kuma lokacin duk wani bayanai da zaka sa kai tsaye baya tafiya intanet sakaka, yana zama ne encrypt. Encrypt, abin da ake nufi da encrypt shine misali idan za a rubuta ma misali suna, misali na abu, misali maimakon a sama AA, misali a rubuta ma, idan misali za a ce baba da Hausa, to maimakon idan ya kasance in za ka rubuta baba, za ka rubuta da a da ba guda biyu da kuma a, shikenan. To shi encrypt ba haka yake ba. Idan aka tashi, maimakon a sama baba, sai a mai da su lambobi. Za a iya sa misali lamba ɗaya, a sa lamba biyu guda biyu, sai kuma a sa lamba ɗaya, ko kuma a sa lamba ɗaya, a sa lamba ɗaya kenan, ko kuma a sa ma'ana dai abin da nake so ku fahimta shine encrypt shine ana juya asalin abu daga yadda yake, a juya shi ya kuma wasu lambobi da haruffa wanda mutum ba zai iya gane me ake nufi ba kai tsaye. To VPN amfanin sa kenan, zai rikita wa duk wani wanda zai ƙoƙarin bibiyar ka ko ma kutse a intanet, ya rasa ma ina kake, ya rasa me kake yi a intanet, saboda kai tsaye bai isa ya gane cewa ai kana website kaza ba kuma kana yin kaza ne ba. Kawai sai dai ya ga lambobi da wasu irin abubuwan da ba zai iya kutse ya shige cikinsu ba. Kuma sannan da yawa zai iya yiwuwa wani lokacin, misali yanzu yadda duniya take, zai iya yiwuwa misali wasu kamfaninnika da kake amfani da, ko waya ne ko wane ne, a ce kai babban mutum ne sosai, misali kai babban mutum ne, ɗan kasuwa ne ko wani abu, to kana yin browsing. To misali zai iya yiwuwa ɗayan biyu, ko dai abubuwan da ka fi shiga, kamar misali in kai ka ɗaukaka ne a social media, abubuwan da kake yi, ko kuma ka ɗaukaka misali a duniya a fannin wani business, kana hawa intanet kai wani research ko kai wani kaza. To akwai misali waɗanda su ma suke so su irin kasuwancin ka ya nasara, irin kasuwancin da kake, su ma za su iya zuwa kamfani na kamfanin, misali za su iya zuwa gurin kamfanin da suka kera misali wani abu da kake yi, misali kamfanin da suka kirkiri wani website da ka fi shiga kowa, su tambaye su me ka fi, siyan musu da bayanan abubuwan da ka fi, su kuma su ba su makudan kuɗi don su je su amfani da wannan su illata ka. Idan business ne, su yi wanda ya fi naka, kuma su lalata naka, su yi nasu. So wannan kaga babban matsala ne. So don haka, ko kuma misali wasu ne suke so su kawai hacking ɗinka saboda kana da kuɗi a account da yawa, su ɗebe kuɗin. To duk irin wannan yana iya faruwa. So babban abin da za ka yi shine ka je VPN. To VPN ɗin nan wai menene ne? VPN da Turanci ana cimar virtual private network, ma'ana wani network ne. Ma'ana virtual, abin da ake nufi abu mai tarin yawa ko kuma babba, private kuma abu na sirri, network internet. Abin da ake nufi a taƙaice shine wani VPN wani hanya ne da za ka mai da network ɗinka, ma'ana internet ɗin da za ka browsing da shi ko kake browsing da shi, ya zama na sirri.
Kuma ka rikita wa duk wanda yake bibiyar ka a intanet hankali. Idan yana tunanin kai ne wane, kai kana Kano, sai ya ga ai ba a Kano aka sa ba, a ƙasa kaza yake da sauransu. So wannan kuma abubuwan, so bari mu shiga dai mu nuna muku VPN din. VPN gashi nan, za ka iya samun sa a Speed Test. Idan ka shiga wannan application din, ana cima Speed Test, gashi nan kuna gani. Daga nan idan ka yo daga ƙasa, daga nan gurin, bari in nuna muku kibiya, ga wani guri nan an sa VPN. Kana danna VPN ɗin, sai ka danna nan on. Kana kunna on, sai ka danna agree. Kana danna agree, shikenan. Sai ka danna, za ka ga sun ce ma za su ce kaza kaza kaza, sai ka danna OK. Kana danna OK, zai ƙoƙari, za ka ga yayi enable, za ka ga ya kunnu da kansa. To yana kunnuwa, za ka iya zaɓar garin da kake so ko jihar ko ƙasar da kake so ya nuna ma ya kai ka. Ya danganta da duk inda kake so ka zaɓa a location. Shine wannan VPN, babban amfaninsa kenan a intanet. Kuma bayan wannan ma, idan ka shiga Play Store, idan ka yi searching ɗin wannan application ɗin mai suna AVG Antivirus, AVG Antivirus, kun gan shi nan, shi ma a cikinsa akwai VPN. Za ku gani, gashi nan, kun ga an sa VPN a nan. Idan kuka je kuka yi downloading wannan application ɗin, shi ma za ku sami VPN ɗin, wanda zai baka dama ka yi duk abin da kaga dama a intanet ba tare da kowa ya isa ya sani ba. So ba tare da ɓata lokaci ba, za mu salama a nan, kuma zan ajiye muku link ɗin duka waɗannan application guda biyu wanda cikinsu za ku samu VPN ɗin. Kuma shi ma wancan ta browser ɗin, ina fatan ba za ku manta da idan kun shiga ku dinga selecting ɗin incognito wajen yin browsing ɗinku domin sirrinku da sauransu. So na gode sosai, sai mun haɗa a bidiyo na gaba. Na Usman Fasaha.